Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood 100%. To don haka masu kallon mu, ku ji abin da ya zo mana da shi, ku ji shi kuma ku ji maganganunsa. Farko ga masu kallon ka sunanka.
Da farko sunana Muhammad Umar, amma ana kirana da Abba Yola. To shine gaskiya asalin sunana wanda kuma mutane da yawa suka sanni da shi.
Misali yanzu a harkar fim za ka kai aƙalla ba a ƙasar ba shekara nawa kana gabatar da ita?
Eh to, a gaskiya tunda ni dai gaskiya ba daɗewa ne sosai ina harkar ba, aƙalla ba zai wuce daga shekara 2 zuwa shekara 1.5, adadin dai gabaki ɗaya shekarun da na ina yi.
Me ya ja ra'ayinka a cikin harkar fim har ka ji kana sha'awar ka yi?
Eh to, ka san ita harkar fim harka ce wacce za ta ja ra'ayin al'umma, su kuma ko da yaushe mutane sabon abu suke so su gani. To mu ma kuma haka muke gani yake muka ga ya dace mu ma ai za mu iya ba da gudunmawa akan irin wannan harka. Kuma gaskiya muna sha'awar irin yacca manyan jarumai su ma suke taka rawarsu akan irin wannan. Shine mu ma muke ƙoƙarin mu ga mu ma mun saka kanmu a ciki. Saboda ba mu san abin da za ta kai gaba ba.
Misali yanzu a jaruman nan na Kannywood gaba ɗayansu kaf, yaransu da manyansu, wanne ne kake supporter a ciki?
To a gaskiya ɓangaren maza ina supportan Ali.
Ali Nuhu kenan, yallaɓai.
Nuhu, yallaɓai.
Sarki mai Kannywood.
Gaskiya ina supportan sa. Saboda gaskiya yanayin yacce yake acting ɗinsa da yacce ana yin daɗewarsa a masana'antar da gogewarsa, gaskiya suna matuƙar burge ni. Kuma ko ni ina son in dinga taka irin yanayin yacce role ɗinsa yake.
Ɓangaren mata fa?
Ɓangaren mata, Jamila Nagudu.
Baka da jarumar da ta wuce Jamila Nagudu.
Bayan jaruma Jamila Nagudu kuma akwai kuma wacce yanzu take tasowa, jaruma Raliya.
Ta cikin Daɗin Kowa kenan.
Eh, ta
Ka ce ita ma kana supporting ɗinta kenan.
Gaskiya ita ma ai ko ba ma ni ba, ko kai ga mai tambaya, yanayin yacce take yin acting ɗinta za ga gaskiya tana shiga ra'ayin al'umma sosai. Saboda ta iya acting sosai, kuma ni ma tana burge ni sosai.
To sabanin aka ce ga 'yan fim suna da girman kai, to ya kake ganin wannan abun? Shin suna da girman kan koko a'a shaci faɗi ne kawai na mutane?
Eh to, ka san shi mutum gabaki ɗaya akwai shi rayuwar mutum, akwai wanda yake da shi, akwai wanda yanayinsa ma za ga kamar yana da girman kan, amma kuma ba haka ba ne ba. Wani rashin zama da shi ne zai jawo ka tabbatar da cewa yana da girman kan. Wani kuma ba wai hakan ba ne ba, yana da girman kan. Wani kuma ba shi gabaki ɗaya, sai ka haɗe ka ce mutum kaza ne, alhalin ba haka ba ne ba. Dan ita haka duniyar take gabaki ɗaya, kaga dole za a samu wanda yake da girman kan sosai, akwai wanda kuma bai da shi.
To misali da kwanakin baya ka ji wani abu da ya faru da wani bawan Allah, ya je wajen jaruma Maryam Yahaya ta wulaƙanta shi. To yanzu misali kai in ka je wajen Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa an ta wulaƙanta ka, ya zaka ji a ranka?
Wato har ga Allah ba zan ji daɗi ba, saboda tun ba ita kanta bata san daga adadin ina ma mutum ya taho ba, kuma ya taho ne saboda kai. Kuma tun da kaga mutum ya taho daga wani gurin zuwa gare ka, kaga ai baka san menene niyyarsa ba. Kuma ba ma komai ne zai jawo wannan ba irin soyayya. Yana ganin ka a TV yake ganin ka, kuma yake buƙatar ya ganka, ya ganka yau ido da ido, wannan ma abin alfahari ne. Kuma maganar wulaƙanta shi da ta yi, gaskiya ni ban goyi bayan da cewa wulaƙanta shi ɗin da ta yi akan daidai ta yi ba. Gaskiya shine ni abin da nake gani ya jawo ne. Kuma kowane ɗan adam ajizi ne, za ta iya yiwuwa bayan ya tafi kuma ta gane kuskurenta bayan hakan ta faru. Dama kafin wani ya gane kuskurensa a kaga sai abu ya faru yake ganewa abin da ya ba daidai ba ne ba. Akwai masu irin wannan rayuwar sosai. To gaskiya nan haka ne dalilin da ya jawo ko bai samu ganin ta ba, ya taho daga wani gurin da haka.
To yanzu misali wani saƙo zaka tura ga masoyanka na duk duniya baki ɗaya?
To masoyana na duk duniya gabaki ɗaya, ina yi muku alfahari da irin abubuwan da muke yi, kuma ina tabbatar muku da cewa ku kasance da tashar DZ Hausa TV, domin yacce ake tauna da jarumai daga manya zuwa ƙanana, kuma tasha ce wacce za ta sada ka da farin ciki. Na tabbata tashar DZ TV tana sa mutum cikin farin ciki, ko da ma a ce ma baka da lafiya ma sosai kana kwance, to in dai zaka dinga kasancewa da tashar DZ Hausa TV, baka ma san lokacin da za ga zazzaɓi ne ma mai zafi yana sauka ba.
Saboda haka ina ba wa mutane shawara, ko kuma in ce ina daɗa gaya musu su kasance da tashar DZ Hausa TV, shine za su dinga ganin ƙananan jarumai wanda ba su fice ba da ma wa'anda suka yi ficen gabaki ɗaya.
Shikenan, saƙonka kenan?
Wannan shine saƙo.
Ba kawai da wani saƙo ga jarumi ko wata jaruma?
To, saƙona ga jarumai gabaki ɗaya na duk duniya, na fim ɗin Hausa da na wanda ma ba na Hausa ba, gabaki ɗaya ina gaishe da kowa da kowa, ban ɗauke kowa ba, daga manyan zuwa yaran, gabaki ɗaya ina miƙa gaisuwa ta da kuma fatan barka da sallah.
Gare su.
Gare su gabaki.
To yanzu masu kallon ga su ka ƙara gaya musu sunan naka.
To, da farko sunana Abba Yola, kuma sunana Muhammad Umar shine asalin sunana na gaskiya.
To mun gode da kallon tashar DZ Hausa TV.
To ni ma ina godiya.